Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Jarumi ne, haka zalika fasihin mawaƙi ne wanda ya taso da basira, haka zalika da dabaru irin na waƙa. Wanda ya zo da wani salo na musamman wanda ba kowa ne yake da irin wannan salon ba a duniyar mawaƙan soyayya. Wanda yanzu haka ta kai ta kawo ba wai iya kan waƙoƙin soyayyar ya tsaya ba, ya faɗaɗa harkokinsa, yana yin waƙar biki, haka zalika yana yin kowace ma dai irin waƙa har da ta siyasa. Lallai babu shakka wannan fasihin mawaƙi ya fara waƙa ne a tun lokacin da babu wanda ya sani, wanda a lokacin da ya fara waƙar yana yi yana yi kuma sai Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajarsa duba da irin salon da ya zo da shi. A cikin mawaƙan Hausa kaf babu mai irin salonsa. Lallai babu shakka wannan mawaƙi ya zo da irin abubuwa da dama wanda suke a cikin waƙa, wanda waɗansu suke fassara su da fitsara, waɗansu kuma suke ganin cewa ai neman abinci yake, wanda ya sha ƙalubale a rayuwarsa. Lallai babu shakka mawaƙi Kawu Ɗan Sarki mawaƙi ne wanda ya zo da irin abubuwa waɗanda suke na burgewa. Duk da dai irin ƙalubalen da yake sha a rayuwar tasa, hakan bai sanyaya mai gwiwa ba kuma bai sa mai ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa ya ci gaba da kawo mutane waƙoƙin nasa ba. Sai dai mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya yi bayane-bayane a dangane da yanayin yadda rayuwarsa ta kasance. Mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya lissafo irin gwagwarmayar da ya sha, haka zalika da irin ƙalubalen da ya sha a rayuwarsa ta waƙa. Lallai babu shakka mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya yi bayanin cewa tun kan yana ƙaramin yaro ya taso da irin sha'awa ta waƙa. Yayin da yake zuwa makaranta haka yana zuwa yana rera waƙa ko da kuwa a cikin kilas ne. Wanda har ta kai ta kawo wannan ya jawo mai ƙalubale ɓangaren abokansa. Yakan shiga cikin abokansa su ta rera waƙa haka dai ko da ɗan tafi ne haka. Duba da cewa duk mai waƙa dama yana da basirar da zai iya tsarawa ko da kuwa a ce babu littafi. Wannan ya ba shi dama wajen ganin cewa yana yin gwaninta a duk inda aka shigo ta fannin waƙa, za ka ga abokansa suna cewa ga wani can. Tun kafin ma ya fara zuwa studio yana buga waƙa. Lallai babu shakka wannan ita ce nasararsa ta fari wajen ganin cewa abokansa na jiki-jikinsa sun amshe shi a tun lokacin da yake da ƙudurin fara yin waƙar. Yayin da har ta kai ta kawo mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya zamanto ya fara zuwa studio buga waƙa. Yayin da ya fara zuwa studio buga waƙa, kowa dai yana shan irin wannan ƙalubale akan a manyan mawaƙa wajen ganin cewa ka je studio ka ga irin wata sauka wacce baka saba da ita ba. To dama duka abin da zai zama abu mai mahimmanci wanda kuma yake zai taimake ka a rayuwa, to fa babu shakka za ka ga ka fara yana cike da ƙalubale a cikinsa. Babu yadda nasara take samuwa in ba tare da an sha ƙalubale ba, shi ma haka Kawu Ɗan Sarkin ya bayyana. Daga lokacin da ya fara zuwa studio ne ya gano asalin ya menene ma ake kira da waƙa, haka zalika yaya ake yin waƙa. Daga nan ne shi ma ya je ya rera guda ɗayansa ta fari, sannan ne abokanansa suka fara jin waƙoƙinsa, wani ya yi dariya ya ce ta yi, wani kuma ya ce ba ta yi ba. Dama dole ne za ka samu irin wannan, dole duk abin da yanda abin ka yi to fa wani zai ce bai ba. Sabida wani kuma yana yi ne domin ya ƙara ma ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa nan gaba kayo mai kyau ɗin, to amma kowa da yadda yake fassara ƙarfin gwiwa. Wani kuma idan ya ce ya yi ko da bai ba ɗin yana ƙara ma shi ma ƙarfin gwiwa ne a ta ɓangarensa. To kowa da irin hausar da yake ganewa, haka zalika kowa da irin ma'anar yadda yake gane yarensa. To shi ne fa Kawu Ɗan Sarki ya ƙara zage damtse wajen ganin cewa ya ci gaba da yin waƙoƙin. Daga nan ne fa da salon Kawu Ɗan Sarki ya fara faso gari. Duba da cewa salon irin salo ne nashi na daban wanda sai da ya nazari ya hasashe wajen ganin cewa lallai babu shakka babu mai irin wannan salon na waƙa, sannan shi sai ya ɗauki salon. Dama kuma mutane suna so su ji sauyi, haka zalika suna so su ji sabon yanayi. Wannan yanayin na shauƙin soyayyar Kawu Ɗan Sarki ya fara kama mutane a zuciyarsu. Daga nan ne fa aka fara buƙatar Kawu Ɗan Sarki a duniya ruwa a jallo wajen ganin cewa ya ƙayatar da mutane. Yayin da ya fara waƙoƙinsa yana yi ne mace ta cafka shi ya cafka, wannan kuma yanayi ya ba da armashi ƙwarai da gaske. Duba da cewa shi mawaƙin Kawu Ɗan Sarki dama kuma mawaƙi ne wanda yake yana da nazari, na gaya muku tun a makaranta, wanda yana yi a cikin abokansa. To yanzu ko abin ba zai ba shi wuya ba da ya fara zuwa studio buga waƙarsa. Daga nan ne fa Kawu Ɗan Sarki duniya ta fara sanin Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki tun mutane na jin labarinsa a can nesa-nesa har ya fara faso gari yayin da ya waƙoƙinsa masu kyau. Ya zo ya bidiyoyin waƙoƙin nasa, daga nan kuma sai duniya ta karɓe shi, ta gane wane ne Kawu Ɗan Sarki har ta gane fuskar shi.
Yanzu haka a ƙasa Najeriya babu kusan wanda zaka ce Bahaushe da ba Bahaushe ba Kawu Ɗan Sarki bai ce da kai ga yanayin yadda kamarsa take ba. Bidiyo dama kusan shi kan yakan fito da mawaƙi, amma babu shakka ita kanta murya da kuma yanayin yadda mutum yake waƙarsa tana fito da mutum har ya kai ga an je ana nemo inda yake da kuma asalin wane ne shi. Don haka ne ma yanzu har ta kai ta kawo ga irin wannan lamari ni ma nake baku labarin Kawu Ɗan Sarki da yadda ya kasance a rayuwarsa, duba da cewa waɗansu suna so ne makahonsu. Baka san wane ne mutum ba amma zaka ji kana ƙaunarsa, to irin wannan son shine babban so. Haka zalika na san irin masoyan Kawu Ɗan Sarki akwai su da irin wannan aƙidar a ransu sosai da sosai. To wannan shine takaitaccen yadda ta kasance Kawu Ɗan Sarki. Zan ci gaba da kawo muku yanayin ya kuma rayuwarsa ta kaya yanzu haka da yake zurfafa harkokin nasa na harkar waƙa. Ta yaya ya aka yi ya ta ƙarke, za mu so mu ji daga bakin Kawu Ɗan Sarki. Duk abin da muka ji insha Allahu mu mutane ne waɗanda ba su da ƙoran zance, za mu kawo muku shi insha Allahu ta cikin wannan tasha ta mai inganci MDTV Hausa. Ku ci gaba da danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske idan mun ga comment ɗinku da liking ɗinku. MDTV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.